Suratul Waqi'a, wanda muka yi bayanin cewa wannan sura tana da ayoyi guda 96, kuma wannan sura makkiya ce, an saukar da ita a Makka ne. Sannan wannan sura tana karantar da abin da ya shafi tauhidi, da abin da ya shafi alkiyama, da abin da ya shafi wuta, da abin da ya shafi aljanna. Kamar yadda za mu gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa mutane gidaje kamar uku. Da farko as-sabiqun as-sabiqun, kashi na biyu ashabul yamin ko ashabul maimana, kashi na uku ashabul shimal ko kuma ashabul mash'ama. Saboda haka za mu tashi daga aya ta 41, ayan da Allah ta'ala ke cewa wa ashabul shimali ma ashabul shimali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم، لا بارد ولا كريم.
Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci zaɓaɓɓu daga cikin bayinsa, su ne kaso na farko, bi ma'ana as-sabiquna, ainihin kaso na farko wanda yake sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Akwai mutane da yawa daga cikin mutanen farko, amma masu fadawa cikin wannan kaso a cikin mutanen ƙarshe ba su da yawa. Sai dai inda aka samu sassauci da ya ce ashabul yamini ma ashabul yamin, a ƙarshe sai ya ce sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Wannan shine abin da za a kira ki da suna wato kamar an yayyafa ruwa, domin idan da an tafi a haka mutanen ƙarshe su suka fi yawa, mafiya yawan su za su wayi gari yan wuta ne bayan aljanna ba. Amma sai Allah ta'ala ya ce wa sullatun min al-akhirin, da kuma kaso mai yawa daga cikin mutanen ƙarshe. Allah ya sanya mu cikin su. To nan kuma za a yi magana akan ma'abota hannun dama, ma'abota ɓangaren dama. Daga ji ka san waɗannan mutanen banza ne masu shiga gidan wuta, Allah ya tsare mu. Shine Allah ta'ala ya ce wa ashabu shimali ma ashabu shimali, da ma'abota haguna. Su wane ne ma'abota haguna? Ko da ma'abota hagun, su waye ma'abota hagun? Gefen hagun kowa ya sani babu daɗi, domin ko kyauta ne in za ka ba da mutum ka baki da hannun hagun sai ce ka raina ki, sai ce ka raina ki, ka wulaƙanta ki. Kuma musulunci ma abin da ya karantar ki ne ta'ammuli ko tanawulin abu da hannun dama. Idan mutum zai ci abinci zai ci da hannun dama, zai sha abin sha zai sha da hannun dama. Idan ka sanya Qur'ani a gaban ka za ka buɗe, ai da hannun dama kake buɗewa. Kai ko littafin boko ne ma da hannun dama ke buɗewa. Maza Allah ya ce shaiɗan ki yake ci da hannun haguna. Saboda haka idan ka ji an ambace ashabu shimal, to abin da zai biyo baya ba daɗi. Kuma haka abin ya kasance. Allah ta'ala ya ce fi samumin wa hamimin wa zillin min yahmumin la baridin wala karimin. Suna cikin mawuyacin hali. Fi samumin, suna cikin iska wanda ita karan kanta iskan guba ce. Sannan wahamimin, da tsananin zafin rana, bi ma'ana iskan da babu sanyi cikinta sai tsananin zafin rana. Wa zillin, ga inuwa nan, amma inuwan da ba ta da amfani, saboda ne min yahmumin, inuwan na hayaƙi ne wanda yake shi ma mai tsananin zafi. Sannan kuma duk wanda ya shaƙe shi idan yana da asma, in bai yi sa'a ba sai ya bakunci lahira.
Saboda haka zama a inuwan babu daɗi, zama a cikin ranar ma babu daɗi. Shine wa zillin min yahmumin la baridin wala karimin. Wannan sifa ce ta ainihin zil, saboda da aka ambaci zil an ambaci inuwa. Duk wanda ya ji an ambaci inuwa yana ganin kamar akwai sassauci. To akwai inuwa a gidan wuta, amma Allah ta'ala ya ce inuwan cike yake da hayaƙi mai zafi, sannan hayaƙin nan baƙi irin ne, shine min yahmumin. Kuma daɗin daɗawa labari din wala kare, babu sanyi cikinsa, sannan ko bai da albarka. Laraba suna amfani da kalman kare ga abin da suke sifantawa mai kyau ko wanda aka ji daɗinsa. Ko da an ce saubin ko ta'amun, sai a ce jayyidun karimun, sharabun sai a ce jayyidun karimun. Amma idan sun ce sharabun khabithun la karim, to sai riga sun bata shi kenan, ya zama mummunan abu. Yasa duk inda ka ji kalman karimci, to akwai girmamawa a ciki. Yasa ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala shine alkarim. Allah mai yawan karimci ne, kuma duk wanda yake karimci, to ko ka saba masa ko ka ɓata masa rai zai maka. Yasa aka ce shugabanni da manya su kwaikwayi wannan, ma ba za su iya ba, kuma ba sa iya yi, ba sa iya yi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala kana saba masa, amma Allah karimu ne. Kana saba masa yana baka abinci mai kyau, kana saba masa yana baka abin sha mai kyau, kana saba masa yana baka tufafi mai kyau, kana saba ma Allah kana numfashi lafiyayye ba tare da samun matsala ba, kana saba ma Allah, Allah ya baka lafiya, zazzaɓi bai kwantar da kai ba, ciwon kai bai ta gayyara ka ba, ko wani rauni bai naƙasa ka ba. Kana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana baka kuɗi. Kana saba wa Allah, Allah ya baka mata waɗanda yake ba su da rikici, ba za su shaƙe ka ba ko da ka yi musu bawa. Kana saba wa Allah, Allah yana baka ni'imomi iri-iri. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, wanda ba za ka iya kididdige ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake maka ba. Saboda haka Allah alkarim mai tsananin karimci ne. Sai aka ce wannan sifa a kwaikwaye ta, duk ba za a iya yi irin na Allah ba. Laisa ka mislihi shay'un, Allah ba kamansa. Amma dai in kana shugabanci ko kana babba, to dole wani lokaci ka rinda kau da kai akan waɗansu abubuwa ƙwarai da gaske. To idan ka je an ce la karim, to babu alheri a ciki. Karim akwai alheri a ciki. To a cikin tafsiri ga abin da ya ce wa sabu shimali, Allah ya ambaci ma'abuta haguna. Ma ashabu shimali, su wane ne ma'abuta haguna? Ay man hum, shine ya sifanta su da makomansu. Amma malamai sun ce makoman ma an ambaci gefe-gefe ne, tun a nan ba ce gidan wuta ba. Abinda aka ce iska mai tsananin zafi, sannan kuma da sanyi mai tsananin baƙin hayaƙi, shi ma mai zafi. To a ina kenan? Ba ambaci maudu ainihin almakan, wato place, shine wurin ba. Saboda idan ka ji za ka gane cewa wannan wuri ba da daɗi, ba gidan aljanna ba ne. Tunda an riga an ambaci ma'abuta aljanna a can ba, wannan ba gidan aljanna ba ne, gidan wuta ne. Fi samumin wahame, suna cikin iska ainihin mai tsananin zafi. Wa zillin min yahmur, ga inuwa amma mai tsananin bakin hayaki mai zafi. La baridin, babu sanyi a ciki, wala karimin, babu karimci. Ay hum fi rihin harra min harrin nar, daga ainihin zafin wuta. Wa ma'un shadidul harara, ga ruwa mai tsananin zafi. Sannan ga zillin min dukhani jahannam, hayaki daga wutar jahannama, shadidul sawa, mai tsananin baki. Laisa baridan ka gairihi min ad-dilal, Ba kaman sauran ba daga cikin inuwoyi masu daɗi, masu iska mai daɗi wanda take kaɗawa, allati takunu ada barida wala husnal manzari wala nafi'a, babu kyan gani kuma ba da amfani. Wa kullu ma la khaira fi fa huwa laysa bi karimin. Duk abin da babu alheri a cikin sa to la karimin ne, kamar yadda Allah ya ambata. Wal mashhuru anna samu, zance mafi shahara wannan kalma ta as-samu rihun harra, iska ce mai tsananin zafi, ta hukku wanda take kadawa, fatumri sai ta sanya rashin lafiya, aw taqtulu galiba, ko kuma ta kashe mutum ma gaba ɗaya. Saboda haka wanda yake da ciwon numfashi, wanda idan iska ta gurɓace in ya shaƙe ta zai samu matsala, to sai gaba zai lastin ba. Idan ya shaƙi wannan mutuwa zai kamar mai ciwon asama. Kuma ko kana lafiyayye, inda iska ba ta da daɗi tana kaɗawa, ba za ka ji daɗi ba, ba za ka ji daɗin zama a wajen ba, hankalinka a take ke, dole ka bar wajen, in ba haka ba za ka mutu. To a irin wannan yanayi ne ma'abota haguna Allah Tabaraka wa ta'ala zai jefa su a ciki wannan wutan da take fi samumin wa hamimin wa zillin min yahmumin la baridin wala karimin. Sannan sai Allah ce ne:
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون.
To ga laifin waɗannan mutane, ko da yake wani ɓangare ne na laifinsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Ana an ambaci abubuwa guda uku. Abu na farko, sun bi sha'awar zuciyarsu a nan duniya. Abu na biyu, sun yi shirka da Allah. Sannan abu na uku, sun yi inkarin ranar tashin alkiyama. Shine Allah ta'ala ya ambata cikin waɗannan ayoyi da aka karanta mana. Kuma makomansu shine abin da muka ambata a baya, wannan tsananin zafin da yake gidan wutar jahannama. Yasa malamai suka ce an ambaci jahannama da wannan, ka kwatanta da wutan duniya. Dama annabi ya riga ya ambata wuta an kasa ta kashi 70 ne, da aka kasa kashi 70 sai aka ɗauki kashi ɗaya sai a kawo mana duniya. Lokacin da muke yara a firamare da makarantar allo, malamin yana mana bayanin wannan kashi guda ɗaya na wuta ɗin nan da aka ɗauko, sai da aka je aka wanke da ruwa, aka wanke da ruwa, aka wanke da ruwa. A lokacin mun yi zugun muna sauraron sa, ya ce sai da aka wanke sau 70 sannan sai aka kawo mana wutan duniya. Ina fata masu hankali sun fahimci bayanin da yake yi. To idan wutan duniya ba za ka iya sanya hannunka a ciki ba, ka ɗauki lokaci. Ina jin idan jarumi ne zai ɗan zauna kamar na minti 5 ko? To minti nawa ne a taƙaice? Eh, amma da za ka iya sawa haka ka fitar. Ya yi minti nawa kenan ko sekon nawa? Kun gani? To ka kwatanta wutan lahira, idan za a kwatanta da wutan duniya, in ka ɗauki wutan lahira, wato wutan duniya ka ninka ta sau 70, wutan lahira kenan. To kaga daga wutan duniya ya kamata ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala domin kar ka fada cikin hadari. Allah ya kyauta. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahum kanu qabla zalika mutrafina, lalle su sun kasance kafin wannan lokaci suna cikin ni'ima da ɗaukaka. Mafiya yawa mutanen da Allah ba su ni'ima da ɗaukaka sun fi girman kai ƙwarai da gaske. Mutumin da yake da lafiya, yake da kuɗi, yake da mulki, sai ka je na asha, wanda kuma ba daidai ba ne. Mutumin da yake da kuɗi yana jin ba wanda ya isa ya taka shi, sai ya zagi uban kowa, kuma ba daidai ba ne. Kamar wanda yake ji da lafiya da ƙarfi, idan ya raina kurwanka, idan baka ba shi waje ba naushe ka zai yi, sai ce.
In kuma ka sake dawowa sai na ɗaga ka na buga, saboda ya riga ya raina ka. Daman ka'ida kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa, idan muna son mu halakar da alƙarya, amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Su wanda Allah ya ba su ni'ima, ya ba su mulki, ya ba su jin daɗi, sai su yi ɓarna. Su kuma talakawa ba abin da suka yi, nasu bi ne kawai. Allah ta'ala ya ce idan azaban mu ta zo, fa dammarna ha tadmira, sai mu dandake su dandakewa gaba ɗaya. Domin saboda talaka ka riga ka bi abin da maɓarnacin shugabanka ko maɓarnacin wani mai kuɗi ko maɓarnacin wani mai mulki abin da yake yi ka bi shi, saboda haka makoman ku duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Innahum kanu qabla zalika mutrafin, saboda sun kasance kafin wannan Allah ya ba su ni'ima iri daban-daban, ya ba su walwala, suka yi ta girman kai da alfahari, suka yi ta cin mutuncin mutane. To shi yasa Allah ya saka musu da me? Da ainihin wato iska mai tsananin zafi da sanyi wanda babu alheri cikinsa, mai hayaƙi mai tsananin zafi, la baridin wala karim. Wa kanu yusirruna ala al-hinsi al-azim, sannan kuma sun kasance suna dogewa a bisa shirka. Malamai da yawa abin da suka fassara al-hinsi al-azim suka ce abin da ake nufi shirka ake nufi, saboda duk wanda ya shirka da Allah in ya tafi lahira makomansa wuta ne, babu sassaucin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa. Yasa in ka duba za ga manyan kafirai, sai ga mafiya yawan su manyan kafirai wanda suke shirka masu jin daɗi ne, saboda jin daɗin su ne ya musu jagoranci zuwa ga kafirci. Sannan kuma wa kanu yaquluna, sun kasance suna cewa wajen inkarin takin alkiyama, a idza mitna, yanzu shin idan mun mutu, wa kunna turaban wa izama, mun kasance turbaya, mun kasance kasusuwa farare sol, a inna lamab'uthun, yanzu shin za a tayar da mu? Suka ce kai, wannan abu yana da wahala. Ina iyayenmu da kakanninmu, ina iyayenmu da kakanninmu, ina mutanen farko? Sun riga sun rududduge, sun zama turbaya, to ya za a yi a ce za a tayar da su? Kun ga wannan inkari ne na takin alkiyama. A ina kanu fi dari duniya, waɗannan mutane sun kasance a gidan duniya muna'amina bima la yahillu lahu, suna ni'imtuwa da abin da bai halatta gare su ba. Kaga wannan yana gwada cewa dukiyar da suka tara, wato sun same ta ta hanyar haram. Mutumin da ya tara dukiya ta hanyar haram, to yana da wahala ya yi aikin kirki, sai dai ya yi aikin ɓarna. Idan ya yi aikin kirki, to Allah ya taimake shi ta wani ɓangare, sai dai kuma ta ɗaya ɓangaren bai ci jarabawa ba. Allah ya kyauta. Saboda haka mun hamikina fi shahawa, sun kasance suna kotsawa cikin sha'awa saboda kuɗi da mulki da alfahari da takama, abin da suka ga dama suke yi, ba ruwansu da kiyaye dokokin Allah. Sannan kuma muqbilina ala lazzati anfusihim, suna masu fuskantar duk abin da ransu ta raya musu, to abin da za su kenan, ba sa ganin mutuncin kowa. La ya'bahuna bima ja'at bihi rusul, ba ruwansu da abin da manzannin Allah suka kawo na karantarwa da tarbiyya da tsarin da'a. Wa kanu fi israrin da'imin, sannan kuma masu dogewa ne da mai ala zambil azim, bisa aikata laifi mafi girma, la yatubuna min, ba sa tuba da gare shi. Babban laifi a duniya shine shirka da Allah, ya fi kowanne hadari. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Shirka hatsari ne, ya za ka ce duk lalacewar musulmi to za ka nan sassauta masa, amma shirka da kafirci babu sassauci a wannan ɓangare. Amma mutanen yanzu ba su ganewa, ba sa bambantawa. Allah ya sauwaƙe.
Aikata shirka da kafirci billah, suna kafircewa Allah, wa ittikhadhi al-awthani wal andadi arbaban min dunillah. Sun riƙe gumaka da waɗansu alloli na dodanni da waɗansu manyansu matsafansu, sun riƙe su arbaban min dunillah, su ne ababen bautansu koma bayan Allah. Domin ko da ma suna sallah, idan boka ya zo ya ce kar ka yi kaza, ba za ka yi ba, to shi kenan kana da alloli guda biyu. Ranar takin alkiyama sai Allah tabaraka ta'ala ya ce to ni bautan da kamun na yafi, je ka wajen Allah na barka da shi ka je. Dama haka ne, hadarin shirka kenan. Allah ya kyauta. Wa kanu yunkiruna wa yastab'iduna al-ba'th ba'da al-maut, sannan kuma suna inkarin takin alkiyama. Dama wanda yake cikin ni'ima, ya ci abinci mai kyau, ya kwanta a waje mai kyau, ana wahalan kuɗin na, amma shi taka kuɗi yake yi, ya ma kwanta a kai, yayi tsalle, yayi ihu. Ya ba iskancin da ba zai yi ba. In ka ce za a yi takin alkiyama, zai to da mai wa'azin nan fa ƙarya mai yake faɗa, ya dame mu, talauci ne ya dame mai wa'azin. Ya za ba ga masu wa'azi a yanzu da masu tafsiri a yanzu suke caccanzawa, don kar ma a samu ƙofan a ce talauci ne. Wai da gaske. Ai maganin mutanen yau kenan. Sannan kuma kar ka roƙe su. Amma duk mutumin da ya bunƙasa, wallahi in ka masa wa'azi zai ce talauci ne ke damunsa. Sai ma in ka tafi zai ce ka zama roba roba ne ba jikinsa. Wannan yajin ba roba roba ba ne, nawa ake sayarwa misali? Ƙwarai da gaske. Kuma sai ya samu fadawansa wawaye sai su yarda da haka. Wani ma sai ya ce na gan shi ranar yana tsaye a gaban wani mai auna shinkafa, mai sayar da kayan abinci, na ji suna ta rigima, ina jin ya ci bashin shinkafa ne bai biya ba. A kawai zai kirkiro magana, ƙwarai da gaske, kawai saboda biyan bukatunsu na duniya. Qa'ilina kaifa nub'asu, suna cewa ta yaya za ta yadda mu ranar tashin alkiyama, idza mitna, idan mun mutu, wa sirna ajsadan baliya, mun kasance jikkuna wanda suka lalace, wa izaman nakhira, kasusuwa farare kal kaman alli. Bal kaifa yub'athu aba'una, yayi ma za a tayar da iyayenmu, wa ajdaduna al-awwaluna, da kakanninmu na farko, litaqadumi zaman at-tawil, saboda zamanin yayi nisa, alaihim, wa taqaddumi mautihim, sun daɗe da mutuwa, ana ce za a yi takin alkiyama, amma har yanzu ba yi ba. Yaushe za a yi? Wa huma shaddu inkaran wa istibadan, wannan yana gwada tsananin inkari da nisantar da li ba'thi usulihim al-awail, suna ce na farko ba za a tayar da su ba, kaga su ma ba za a tayar da su ba kenan. Wa yulahazu annahum rahaqaw kalamahum ala tariq al-istifham bi ma'na al-inkari. Kun san wani lokaci dole za a shiga ilimin balaga, ilimin yana da ɗan nauyi haka, in aka dan yi bayani wani lokaci ba a ganewa, amma ba zai hana mu yin bayani ba a taƙaice, sai dai ba za a yi dogon bayani ba ne saboda kar mutane su kama gengedi. Wani lokaci za ku ji kafirai suna tambaya, tambayar nan da suke yi ba wai suna jiran na ba su amsa ba ne, kusan amsan a fili amsan take, amma don su gwada inkarin su ne, tsarin magana ne ya kawo haka. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kan yi tambaya, Allah shi ya halicce kai maka komai, ai ba sai ya yi tambaya a kanka ba, amma sai Allah ya yi tambaya. To wannan ilimin balaga yana gwada ƙarfin magana, yana da kyau mutum ya yi tunani. Shi ne istifhami na inkari. Da ƙuluna idza mitna, kun gani a idza, saboda akwai a i a iza, a idza mitna wa kunna turaban wa idaman, a inna, a wata kira a inna kai bai babu a inna, a iza, a al-istifham, a inna al-istifham. Ina fata an gani. Ka ko ba komai ka gani. A iza, ƙwarai da gaske. A inna To in ka ji irin wannan, to akwai ƙarfafa magana. Tambaya ce, amma kuma ba a jiran amsa, saboda kowa ya riga ya san amsa. To kul, ka ba su amsa. Duk da haka ka ba su amsa. Mai Allah ce?
أو آباؤنا الأولون؟ قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Wannan sakamakon su kashi na biyu ne, amma saboda abin da suka ambata a farko na inkarin takin alkiyama, sun yi shirka, an musu gargaɗi, ba su bar shirka ba. Allah ya ba su nema iri-iri, an ce su yi biyayya, su yi da'a, ba su yi ba. Sun ce takin alkiyaman ma ba za a yi ba, har ma suna cewa awa aba'un al-awwalun, ina iyayenmu na farko? Ayan da ba karanta ba wancan, ba karanta ba wancan kaso. Awa aba'un al-awwalun, iyayenmu na farko ina suke? Tuntunin ana ce za a tayar da su, amma ba a tayar da su ba. To balle kuma mu a zuwa ce za a yi takin alkiyama, yaushe za a yi? Iyayenmu na farko ma ba a tayar da su ba, balle mu. Shi ne sai Allah ta'ala ya ce kullahum, ka fada musu, ma'ana ka fada mu waɗannan mutane, innal awwalina wal akhirin, innal awwalina wala, lalle da na farko da na ƙarshe. Su wane ne na farko? Su wane ne na ƙarshe? Kakanninsu ne na farko? Iyayensu ne na ƙarshe? Ko iyayensu da kakanninsu su ne na farko? Sana al'akhiri na kuma na ƙarshen su ne su karan kansu da ainihin ƴaƴayensu da jikokinsu. Kwarai da gaske, tun daga farko har ya zuwa kan ubanninsu wanda suka bar duniya. Innal awwalina, qul innal awwalina wal akhirina, da su kuma na ƙarshe ɗin, da su da ƴaƴayensu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu ila yawmil qiyama. Shi yasa Allah ta'ala duk ya haɗa su waje guda gaba ɗaya, ya ce la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. La majmu'una, lalle ana tayar da ku, ana haɗa ku, ila miqati, zuwa ga wani lokaci na ne, yawmin ma'lumin, wanda yake wuni sananne a duniya. Kowa ya san ranar tashin alkiyama. Ko kafiri ne ya san alkiyama, sai dai kawai ki bai yadda ba ne, yana ganin kama akwai wargi a ciki, akwai wasa ko akwai shakka. Sai ta zo masa bagatatan tukuna, sannan zai kama kame kame. Amma duk wanda yake duniyar na ya san akwai ranar ƙarshe. Shine ila miqati, zuwa ga miqatin yaushe? Yawmin ma'lumin, rana wanda yake sananne. Kullahum ayyuhar rasul, saboda ka fada musu ya kai wannan manzo, innal awwalina min al umam, lalle al'ummomin da suka shuɗe da farko, alladhina tastab'iduna ba'thahum, wanda kuke ganin Allah ba zai tayar da su ba, wal akhirina minhum, da waɗanda suka zo daga ƙarshe, alladhina antum, sannan ku kuna ciki da waɗanda za ku zo a bayan ku, wa man sayati fil mustaqbal, da wanda zai zo nan gaba, min jumlatikum, daga cikin ku, sayajma'una ba'da al-ba'd, za a tayar da su kakaf ranar takin alkiyama, ila sahatil qiyama, a filin alkiyama, fi yawmin ma'dud, a rana wanda yake iyakantacce, ma'lumil ajal, wanda Allah ya san ajalinsa, la ya ta'akkar wala ya taqaddam, ba zai yi jinkiri ba, sannan ba zai ƙara lokaci ba, wala yazidu wala yanqu, ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, fa innama hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Mun ga ranar takin alkiyama horin ƙaho guda ɗaya tak za a yi, sai ga mutane a farfajiyan filin alkiyama. Wata aya yake fa idza hum qiyamun yanzurun. Wasu malamai suka ce wannan aya da muka faɗa, fa idza hum qiyamun yanzuru, da yafi fitowa fili, saboda abin da baka taɓa tsammani idan ya faru, to za ga mutum yana ta zazzare ido, yana ta zazzare ido, yana son ya gane Abin gudu ne a gudu, abin tsayawa ne a tsaya, abin karɓa ne a karɓe shi, ko abin kaucewa ne a kauce. Shine fa izahum qiyamun yanzurun. Sai gansu a tsaye suna ta zazzare ido, don ko ka zauna ma za a kwale ka ce taki, saboda ai babu zaman hutu ranar takin alkiyama. Allah ya sa mu cika da imani. A wata aya kuma Ubangiji ta'ala ya ce zalika yawmun majmu'un lahun nasu. Wannan wani wuni ne wanda mutane suke taruwa. A nan an ambaci mutane saboda su ne masu yawan inkari, amma har da aljanu, har da aljanu, saboda masu wa'azin aljanu su ma za su faɗa musu, mu kuma masu wa'azin mutane za mu faɗa wa mutane. Zalika yawmun majmu'un lahun nasu wa zalika yawmun mashhud. Lalle wannan wani wuni ne wanda ake halatta, ba wanda ya sai tsallake, ko waye ko baban waye sai ya je filin alkiyama. Komai mulkinka, komai kuɗinka, komai ƙarfinka, kuma komai iskancinka, sai ka bayyana filin alkiyama. Abinda Allah ya ce kenan, wa zalika yawmun mashhud. Sai kowa ya halarce shi. In ka ga ba ka halarci wannan rana ba, to baka zo duniya ba. In baka zo duniya ba, ba yi duniya da kai ba, baka san duniya ba, to lahira ma ba za ka sani ba. Amma in ka zo duniya, ko ka gane duniyan ko baka gane ba, to sai ka halarci alkiyama. Kuma wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'lum. Allah ta'ala ya ce ba mu jinkirinsa sai zuwa wani ajali wanda yake sananne, amma wa ya sani? Allah ke kaɗai ya bar makansa sani. Yaushe za a yi tashin duniya? Akwai alamu, amma ba mu san takamaiman lokacin ba. Yaushe za a yi tashin alkiyama? Wallahu alamu. Wannan ilimi ne na Allah. Ba annabin da zai ce maka ga lokacin da za a yi tashin duniya ko lokacin da za a yi tashin alkiyama, babu annabi ko manzo. Balle a yanzu ma babu annabi ko manzo. To ko da annabi ko da manzo, wannan ilimi ne da gaibu, bai sai faɗa maka balle wani waliyi a yanzu. Wani jabin wali ya ce maka za a yi takin duniya lokaci kaza, ba zai yiwu ba. Allah ya kyauta. Yawma yati, ranar da alkiyama za ta zo, la takallamu nafsun illa bi idnihi. Rai ba za ta yi magana ba sai da izinin Allah. Dama haka ne, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Ana magana, fala tasma'u illa ma za
Amsa.
Kawai zaka ji mutane shu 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 haka ke tafiya. Ko an yi magana wa mutum ba zai amsa ba. Ranar alkiyama kenan. Kuma mutum ya kwatanta a nan duniya, ko ranar da ke cikin damuwa ne, ake cikin rudani, za ga wani ana ta masa magana ba zai amsa ba, saboda damuwan da ake ciki ya dame shi. Fa minhum shaqiyyun wa sa'idun. Allah ta'ala ya ce duk waɗanda ake tara su a filin alkiyama, akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza, akwai ɗan aljanna, akwai ɗan wuta. Allah ya sanya mu aljanna. Ishara ila anna al-amra fi gayati zuhur. Wannan ana gwada mana cewa lallai da aka ce ma annabi qul, ka faɗa musu, innal awwalina wal akhirin la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum, domin a gwada cewa abin a fili yake. Wa ma adamu ta'yini yawmil qiyama fali alla yattaqila an-nar. Dalilin da yasa ba ambaci ga lokacin da za a yi takin alkiyama ba, kar mutane su kwanta, saboda duk wanda aka ce masa zai zo duniya shekara 70 zai yi, to ka tabbatar 65 ɗin nan wato sai ya kara da duniya da tsiya, ba irin ɓarnan da ba zai yi ba. 65 ko 68, ko ma da tara, ƙwarai da gaske, ko da tara zai tafiya, tun da confirm Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar masa cewa ba za a ɗauki ransa ba sai ya kai shekara 70. To 68, 69 zai ta iskancinsa ne yadda ya ga dama. Sai bayan ya rage saura wata 3 ko wata 4, shi kenan sai ga ya dawo masallaci.
Ba mamaki gidansa ma zai ce to fa na yi sallama da ku, yanzu kan zan koma masallaci. Wallahu ghafurur rahim. Sai Allah mai gafara ne mai jin kai. Eh, ya ta istighfari. Kuma daman a rayuwa nasosi sun gwada mana cewa ƙarshe ake dubawa. To kaga shekara 69 yana iskanci yana tsiya, shekaran ƙarshe ya koma masallaci ya saduda, wala Allah ya yi taubatan nasuhan Allah ya karɓa. To ne dai lahira ba za a kama shi da laifin shekara 69 ba, ya riga ya tsallake. To shi yasa aka ki faɗa maka ran da za ka mutu don kar ka yi tsiya, balle ranar da za a yi takin alkiyama. Kuma inda an faɗa mana dama haka ne. To ga duk wanda za su zauna wajen tafsirin na sauran wata 2 ko 3 gaban duniya. To shi ma mai tafsirin haka ne, mai jan bakin ma haka ne. In ma ka raba man zai ce na fasa ba zan biya ba, ina da sauran wata ɗaya. Zai je kama wani aiki daban ƙwarai da gaske. To ne Allah ya taqilan na, saboda kada mutane su kwanta suna ta ganganci. Kuma a tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum ya yi laifi da farko, daga bayan ya tuba Allah zai yafe masa. Kwarai da gaske Allah zai yafe wa mutum, duk da kasancewa da gangan ya yi. To amma tun da yana da sauran lokaci, dama abin da yake hatsari shine kana cikin laifi Allah ya ainihin rafke ka, mutuwa ta yi maka tara. To wallahi ko kai irin na Fir'auna, dama Allah ba zai karɓa, na Fir'auna ma bai karɓa ba, ko ba haka ba ne? Ai Fir'aunan wayo yayi, ya mai da mutanensa kawai wato kaman menene za a ce wawaye ne ko jakuna. Wallahi ba domin Allah ya ba mu labarin abin da ya faru ba, in wani ne ya ba da labarin sai ka ce karya ne. Ba yadda za a yi Fir'auna lokacin mutuwarsa ya kalmar shahada, amma da yake matsiyacin ya hango danja kuma ya gane cewa ashe a baya duk ya yake yi bai da kirki, da gangan ya halakar da mutanensa. Kwarai da gaske, da gangan ya halakar da su. Da ya ga mutuwa muraran sai ya ce to bari ya mutuwa ya karɓi kalmar shahada. Aka ce ina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika kawai ya toshe shi, toshe bakinsa, bai ma karasa ba. Ya za ka ce a ka'idan musulunci, idan mutum ya zo mutuwa lokacin da ya zo gargara, idan ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Saboda yana daga cikin shuruɗin tauba shine an ta tuba qabla an tugargira, tun kafin ka je gargara ka tuba. In ka je gargara Allah ba zai karɓi tubanka ba. Allah ya yafe mana. Don haka wannan gargaɗi ne mai tsanani, kuma an tunatar da su cewa alkiyaman da suke mutu, alkiyama tana zuwa. ثم ذكر الله تعالى بعد مظاهر العذاب, sannan sai Allah ya ƙara yin mana bayani dangane da wani ɓangaren azaban ashabu shimali fil ma'akal wal mashrab, a cikin abincin su da abin shansu. Mai Allah ya ce? Thumma innakum.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الحيم هذا نزلهم يوم الدين.
Allah ta'ala ya ce summa, sa'an nan, innakum, lalle ku, ya juya yana magana da su. Wato idan kun duba za ku ga da aka ce ashabu shimal, ma ashabu shimal fi samumi wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim innahum, kun gana ta maganan su ɗin nan, su ɗin nan. To da aka yi musu raddi dangane da abin da ya shafi tashin alkiyama, cewa tabbas za a yi tashin alkiyama, kuma tashin alkiyaman nan fa babu daɗi ga duk wanda ya je ba tare da biyayya wa Allah ba. Sai kuma Allah ya dawo yana magana da su kaman ga suna. Ina fata an gani. Can an ce innahum, nan kuma an ce innakum. Daman Qur'ani yakan yi haka. Duk lokacin da ayoyi suka sauka kan waɗansu mutane, to Ayoyin hukunce-hukuncen ayoyin ba za su tsaya akan waɗannan mutane ba, sukan shafi kowa da kowa. Duk wanda ya hali irin na waɗannan mutane, to shi ma zai fada cikinsu. To haka ma mutanen kirki, idan aka ambace su, to duk wanda ya hali irin nasu shi ma zai fada cikinsu. Da kamar labari ake ba su, ake ba mu dangane da su, to yanzu kuma sai aka dawo ana magana da su kai tsaye, kamar ku ne kuma ake magana da ku. Idan akwai mai musun tashin alkiyama, to ya saurara ya ji. Idan akwai wanda Allah ya baki kuɗi da mulki yake ta tsiyanta yadda ya ga dama, to ya saurara ya ji. Haka idan akwai wanda yake shirka ko kafirci, to ya saurara ya ji. Sun sa'an nan harafi ne na afafi ma taraki, wato azaba a gidan wuta da ashabu shimali kashi-kashi ne. Bayan wancan, innakum, lalle ku nan, ayyuha dhallun almukazzibun, ya ku batattu masu karyatawa. Yasa malamai suka yi ta karfafawa akan cewa wa kanu yusirruna ala al-hinsil azim, suka ce kafirci ne. Kun ga ba mu kawo ɗaya fassaran ba. Me ce ɗaya fassaran? Mutum ya yi rantsuwa ba zai kafara ba. Kwarai da gaske hatsari ne. Duk wanda initially kawai ce wallahi zan yi kaza, to in baka yi ba sai ka yi kafara. Idan baka yi kafara ba ko sai Allah ya kona ka saboda wannan. In ba yadda za a yi ka zare sunan Allah haka da ganganci, wallahi ba zan yi abu kaza ba, sai aka tilasta ka kai. Wallahi zan yi idan baka yi ba, wallahi ba zan yi ba sai ka yi. Akwai kafara. Amma maganganun yau da gobe, wallahi kaza, ai wallahi kaza kaza kaza, kai wallahi ana zafi, in an jima ko ya ce kai wallahi sanyi fa yayi yawa. To mojibbo, wannan wallahi wallahi da kake yawan faɗa ba a so, amma babu kafara a ciki, saboda ka saba faɗa, amma ba daidai ba ne. Wannan ya gwada ran da ka zo kai rantsuwa da gaske kuma ba mai yadda, saboda ka saba faɗin wallahi wallahi. Yana da kyau a canza, sai ka canza da wata kalma. Sannan kuma wa kanu yusirruna ala al-hins al-azim, su yan wuta yana daga cikin halinsu shine suna rantsuwa kan ƙarya. Kaga wannan yayi rantsuwa da ya kafara ba ka ce ya fara ciki. Sannan kuma da mutumin da zai rantsuwa kan ƙarya, saboda annabi ya ce al-yaminul gamus yana ɗaya daga cikin min akbaril kaba'ir, mutum ya rantsa ya kan ƙarya, abu bai faru ba ka rantse. Yasa nake tausaya mawa yan siyasan da suke shiga rediyo suke ta rantse rantse, suna lalata lahiransu akan duniyan walansu, akan 3,000 ko 5,000. Kai ta rantsuwa akan 3,000 ko 5,000, ka je ka halakar da lahiranka. Wa kanu yusirruna ala al-hins al-azim, suna ashabu shimal, suna yan wuta. To kaga wancan fassara kenan. To amma a wannan ɓangare da aka ce ayyuha dalluna, batattu su ne manyan mushrikai da kafirai. Wanda ya shirka ko ya kafirce to yana cikin manyan batattu, almukazzibuna, masu karyatawa. Wannan kuma wata sifa ce, yana karyata tashin alkiyama, to shi ma kafiri ne. Yana karyata Qur'ani, shi ma kafiri ne. Yana karyata manzannin Allah. To kaga wannan kalma tana da girma ƙwarai da gaske. Kai ka ce kamar an ɗanye an gwada idan musulmi ne mai laifi da ɗan bambanci da wanda yake mushriki ne ko kafiri. Tabbas akwai bambanci. La aqiluna min shajarin min zaqum. Allah ta'ala ya ce wallahi kuna cin daga ainihin wata bishiya na zaqume. Wanda aka ce ba taɓa jin wannan kalma, sunan wannan kalma ba, ba taɓa tsammanin zai zo cikin Qur'ani ba, sai ga ya zo. Kwarai da gaske. Don zaqum Abincin da bai da daɗi ne, abincin wuta ne, babu irinsa a duniya. In kana son ka kwatanta shi ne ka kwatanta da farar kaya, ko kuma ka kwatanta da bishiyan gaule. An san bishiyan gaule ko? Akwai bishiyan gauɗen da yake da ƙayoyi masu tsawo ƙwarai da gaske, ko bishiyan aduwa. Yanzu idan an ce bishiyan aduwa ɗin nan, wannan ƙayoyin ko bishiyan gaule abinci ne, ya za ka yi ka ci? Ba fa aduwan ba ko gauɗen ba, ana nufin bishiyar. Ko bishiyan farar kaya, aka ɗauko farar kaya aka ce abinci ne, ya za ka ci? Kifi ma in za ka ci kana taka tsantsan. Duk kifayen da ake cin ƙashin, ake cin ƙayoyinsu ba su da yawa. Wani abin mamaki, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da halittu da yawa. Ko a nan jihar Bauchi akwai yankin da idan ka je kifayensu hatta ƙayan ba zai soke ka ba. Ko mai tsawon ƙayan kana iya ci ka cinye shi gaba ɗaya, shi ma garɗe za ka ji kana girgiza kai ka kora ruwa a kai. Amma kifin wani waje in ka ci ƙayan ya makale maka, to sai an ji an cire maka, sai an cire, ko sai an tura maka wani abu a ciki sai ya wuce dole, saboda yana iya kwarzanan ka. Amma wannan sai Allah ta'ala ya kaddara da ƙayan da kai ɗin da ƙashin da menene duk yake yi. Kaga halittar Allah kenan. Wannan yana gwada tsananin ikon Allah. To sai aka ce gidan wuta akwai wato bishiya ne min zaqqum. Kaga daga yadda ake furta kalman zaqqum, kai ka san wannan abincin ya fi cancantan yan wuta, don ba abinci ne mai kyau ba. Famali'una min halbutun. Sannan Allah ta'ala ya ce famali'una minha albutuna, sai sun cika cikunansu da wannan za su cika ciki. Amma kai Allah ya maka nema, yanzu ka yi azumi ka zo ka cika cikinka da lafiyayyen kosai da lafiyayyen kunun gyaɗa, sannan ka samu ruwa ka kora, ko kuma an soya maka dankali da kwai, dankalin ma da miyan hanta, ka haɗa ka kora ruwa a kai, ka cika cikinka da wannan. Ya yi ko tuwon masara ne ka cika cikinka da miyan kuka, ai zai wahala ya sauke ka. Don ko da ne akwai cikin da ya dace da shi zai tafi tumun. To amma fa wannan abincinsu yadda ka san ƙayoyi haka yake, musamman waɗanda suke kiwon raƙuma suna ganin yadda raƙuma suke cin ƙayoyi. Akwai waɗansu ƙayoyi a daji wanda za ga suna shimfiɗe a ƙasa, wannan baka yi hankali ba suka soke ka sai ka zauna. ‘Yan ƙanana ƙanana ne za ga su suna nan kaman kan yatsa. To irin wannan raƙuma sun fi cin irin waɗannan ƙayoyi ɗin. Ko kuma Allah ya kaddara a nan duniya yana daga cikin abincinsu. Kai ko in guda ɗaya ya shiga cikinka, wallahi sai an maka operation, ba ka ba sai dai ka mutu, sai dai mutuwa. To a ce mutum a lahira a gidan wuta ya samu irin wannan bala'i kan bala'i, don ka saurari wannan ka ji tsoron Allah. Allah ya kare mu. Abin bai tsaya a nan ba, bayan sun ci wannan abinci na zaƙo mai bala'in ƙayoyi, fasharibuna alaihi min alhamim, sannan za su sha ruwan surkani, shine ɗiwa da jinin 'yan gidan wuta wanda aka tafasa, shi za su sha, kuma dole su sha. Shine fasharibuna alaihi min alhamim fasharibuna shurbal him, fasharibuna shurbal him ko fasharibuna shurbal him. Za su sha kamar yadda raƙumin da yake da ciwon ƙishin ruwa yake shan ruwa kuma ba ya wadatar da shi. Akwai wata cuta wanda take kama raƙuma a da, idan ta kama raƙumi zai je ta shan ruwa na hauka, ƙarshe faɗuwa zai ba zai iya tashi ba. Wannan ruwan da ya sha shi zai kashe shi. Sun ci abincin kayoyi a gidan wuta, sannan kuma sun sha ruwa na tsirkani na ɗiwa da jinin 'yan gidan wuta.
Ba mamaki wani ya ce ayyayyayyayyay, abinda Allah ya ambata kenan. Saboda ji tsoron wutan Allah, wutan Allah ba wasa ba ne. Allah ya gafarta mana. Waɗannan suna daga cikin sakamako na ashabu shimali, ma'abuta haguna. Idan kun lura, za ku ga ba mu fassara da waɗanda ake ba su takardansu a hannun haguna ba, saboda in ka fassara da haka to dukkan su ‘yan wuta ne, ko gafara ma ba za mu ba kenan, ba za a samu sassaucin ceto ba. Allah ya sauwake. Kafirci da shirka yana da muni ƙwarai da gaske, da waɗansu manya-manyan laifuffukan da Allah ya hana a yi ƙoƙari a kiyaye. Saboda haka innakum ma'shara dallina anil haqq, ya ku waɗanda suka kauce gabanin gaskiya, alladhina ankartum wujud Allah wa wahdaniyati, waɗanda suka ƙaryata samuwan Allah da kadaitakansa, wujud Allah wa wahdaniyata, wa kadzabtum rusula, kuka ƙaryata manzannin Allah, wa ankartum al-ba'sa wal jazaa'a yawm al-qiyamah, kuka ƙaryata, kuka yi inkarin takin alkiyama da sakamakon ranar takin alkiyama. Innakum sataquluna fil akhirah, wannan shine abincin ku a lahira, wannan kuma shine abincin ku a lahira. Allah ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce haza, wannan shine ne nuzuluhum yawmaddin, masaukansu ranar sakamako. Ainihin kalmar nuzul ana nufin masauki. Mutumin da ya zo a matsayin bako, akwai sauka da ake yi ma bako. Wace irin sauka ya kamata yi wa bako? Idan ka yi bako ya zo a watan azumin nan, sai ya zo bayan sallar lasar, bayan ka gama lissafi sai ka sake tafiya kasuwa. Kamata ya yi bakon nan idan zai sha ruwa, ga lemo, ga kankana, ga ayaba, ga abarba. Ɓangaren kunu, ga kunun gyaɗa, ga kunun shinkafa, sannan ga shayi mai kauri da madara na ruwa. Oh, in ƙara samun komai a kaga wannan nuzul. Sannan kuma za ka ce a je a gyara masa wajen kwanciyarsa, mai yiwa gado mai waya 18, a kakkaɗe masa, a gyara masa, a samo masa shimfiɗi mai kyau. Ka ce a duba esin yana yi ko baya yi, ko fankan yana yi ko baya yi, a tanada masa ruwa wanda zai amfani da shi a bayan gida, a tanada masa ruwa tun da dama ya riga ya goge wuya da dankali da kwai, ya sha farfesu na ainihin kifi, ya hada da na kaza, ya hada da kayan ciki. To kaga dole akwai ruwa na gora wanda za ka ajiye masa kusa da gadonsa. Wanda shi yake kiransa annuzul, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin wata aya da yake innal ladina amanu wa amilu salihati kanat
لهم جنات الفردوس نزلا.
Nuzula. Aljannan firdaus ita ce nuzula, masaukansu, wanda ba za a iya yin bayani ba. To amma da ya ambaci yan wuta da irin sakamakon da za a ba su, sai ce haza nuzuluhum yawmaddin. Mun ka gane cewa masaukan iri biyu ne: akwai mai kyau ga 'yan aljanna, Allah ya sanya mu cikin su, akwai masauki mai muni ga 'yan wuta, Allah ya kare mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.